Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wato to ni abin da yasa nake son ɗarika, wallahi tallahi akwai
Shagali a cikinta. Za ka samu safa'i, ba za ka kasance cikin kunci da damuwa ba. Yanzu kawai yanzu a haka in muka tashi halatin mi kuma wanda ba kuma ladan da muka samu shekara 60 yanzu baka samu ba, a yanzu kawai dan minti 5 da muka rangaje, muka girgiza, muka dinga faɗin la ilaha illallah. A wannan lokacin a yanzu idonmu ne baya gani, a yanzu mala'iku ne suke kewaye da mu har suka dangana zuwa ga saman duniya. Kuma hadisi akwai a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Sahihul Muslim. Ta mu dawo cikin shaukin manzan Allah. Hadani ilahu bil amini ilahuna kada usalani maulal baraya ilahuna fu'adi marhunun bi hubbi Muhammadin fala muhibban sara lil qalbi rahina.
Ya maso ya manzan Allah. Sheikh Ibrahim Inyas wa Sa'adatul Anam yana cewa ilahuna ubangijina, Ubangijinmu, hadani shi ya shiryar da ni ila hubbil amini, zuwa ga son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mahalicinmu to shi ya shiryar da mu zuwa ga son Annabi. Ma'ana in wani ya zarge mu dan me muke son manzon Allah, a'a wusani waɗu minyal. Allah da ya halicce mu shi ne ya gaya mana girman manzan Allah, sai da shi ya so shi, ya zaɓe shi duk cikin halitta ba irinsa. Sannan kai shi da bayya sallah, bayya azumi, bayya zakka, bayya haji, yana yi masa salati. Sannan tukuna ya ce mu ma mu so shi. Kasan wannan Ubangiji ya kure, an kure zaɓen halitta a gurin mutumin da in ka gan shi ka ga Allah, in ka yi musafaha da shi ka yi musafaha da Allah, in ka zauna da shi ka zauna da Allah. Wannan duk nassosin Kur'ani ne. Ya yi jifa, Allah ya ce ba kai ba, ka yi ni na yi, wa ma ramaita iz ramaita, sai da aka tabbatar ba. Allah ya ce walakin Allah harama, Allah ya ce ni na yi wannan jifa. Saboda haka Ubangiji shi ya shiryar da mu zuwa ga muso Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kad ausalani al-maula al-baraya, maula al-baraya, ubangijin talikai, kad ausalani shi ya sadar da ni ilahuna izuwa ga nan, ma'ana izuwa ga matsayin wannan soyayya ta Annabi Muhammadu. Kun ji janasi tammi. Ilahuna na farko yana magana ce ta Ubangiji. Ila a nan harful jarri ne, yana nuna wa cewa ilahuna izuwa ga wannan makami ta soyayya, to Ubangiji ne ya sadar da ni izuwa ga wannan makami na tagashi na soyayya. To yau fa za a zuba mana ainihin soyayyar mujita. Fu'adiya marhunun bi hubbi Muhammadin falaɗe muhibban sara lil qalbi rahina. Kai professor, na tausaya wa Shehu Ibrahim Inyass, wallahi na tausaya masa. Fu'adiya marhunun, ya ce zuciyata gaba ɗaya na kai jingina, na karbo soyayyar Annabi Muhammadu. Da Allah ka taba kai ɗanka jingina ka karbo kuɗi? Ka taba kai motar ka san dai jingina kana cikin wani sananin buƙata ne, ka fi son wani abu ne wanda baka da shi kuma baka da halin karɓa, shine ka kai wani abun da kake ji da shi kuma mutumin yake so, sai ka kai masa wannan jingina sai ya baka kuɗi ko kuma abun da zaka zo ka biya bukatanka da shi. Idan ka gama ka kai. To Shehu Ibrahim ya ce ni zuciyar tawa gaba ɗaya na ɗauka na kai jingina.
Na karbo soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi fu'adiya marhunun bi hubbi Muhammadin. Sai Shehu ya ce falaɗif, ku tausaya mun mana, ku tausaya muhibban ga wannan masoyi sara wanda ya kasance rahinan ya kai jingina lil kalbi ga zuciyarsa. Ku tausaya kai Shehu Ibrahim abin a tausaya masa ne. Yanzu har yanzu zuciya tana a jingine, ya karbo soyayya ya dawo. Ya ce ku tausaya mun, zuciyar ma yanzu ba tawa ba ne. Idan muka gangaro kasa abin ya wuce nan, bari mu dawo kasa kafin mu sake komawa. Shau ya ce lahurrasu minni wal muhayya wa kalkali wa batini wa rijili wal fu'adu wa ma huna. Yanzu ba ya kai jinginar zuciya ba, abin ya wuce nan. Shau ya ce lahurrasu minni wal muhayya wa kalkali, wannan kannawa da kuke gani na Annabi Muhammadu ne, na bayar gaba ɗaya. Lahurrasu minni, wannan kannawa da kuke kallo to na bai wa manzan Allah. Lahurra'su minni wal muhayya, fuskatawa to shi ma na dangana na ba wa manzan Allah shi, ba nawa ba ne yanzu. Daga yau in kun ga kai da fuska to ba nawa ba ne, na riga na bai wa manzan Allah shi. Wa kalkali, kirjina na manzan Allah ne. Wa badani, cikina na manzan Allah ne. Wa rijili, kafafuwana tantini na riga na mallaka wa manzan Allah. Wal fu'adu, zuciyar yanzu ba maganan jingina ba ne, a'a yanzu daga jingina na riga na mallaka masa. To kun ji daɗin da muka ji? Wa ma huna, da duk abin da suke nan daga kan prop zuwa layin nan da wanda suke, ko ba ku fahimci zancen ba ne har yanzu? Yahuwa! Da kuma wayan nan duk wanda nake kallo, da matayen da mazajen da ƙananan da manya, wa ma duniya mallaka mu ga manzan Allah. Yanzu mu dukkan nan a nan property ne na manzan Allah. Kai mun ji daɗi wallahi tallahi. Ko ba ka bai da ba yanzu ba na university ba ne, da professor da BC da mataimakin BC na ɗaya da na biyu duk ba property gwamnati ba ne. Ka taba ka gani mana in baka isa ba. Ka ban zance ko? To yanzu mu gaba ɗaya property ne na Annabi Muhammadu. Wasalifati auka kili summa janibi fa kulli li khairil khalqi bal ha mudahina. Wasalifati, gefen wuyana na dankawa manzon Allah. Au kahili ko kafaduna, summa janibi da gefe na, kai kar in bata lokaci na, fa kulli dukkan nina daga kai har zuwa kasa li khairul khalqi na annabi fiyayyen halitta ne. Gaba ɗaya kulliya na dankawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma ina yi muku nasiha, bal hamu daki na ku bar almundahana a cikin soyayya. In zaka so manzon Allah ka so shi gaba ɗaya. Ma'ana in ba ku fahimci wannan ba, hadisi ne na manzon Allah. Sai manzon Allah yana cewa, sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka akan iyayena da matayena da dukiyana da dangina kaf banda kaina. Wa yake maganan nan? Umarul Faruku. Da Allah soyayya kai ko bai kai ba? Ya ba da iyayensa, ya ba da matayensa, ya ba da dukiyansa, ya ce amma shi kansa ne bai bayar ba. Manzon Allah ya ce, a ya Umaru, dawo kan hanya, baka kai ba har yanzu, baka ma fara tafiya ba a sona. Ya ce, ilam ya Umar, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi allati bayna jambayhi. Ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba sai mutum ya so ni fiye da ransa da yake tsakanin hakarkarinsa. Soyayyar annabi ba zai tabbata ba. Ma'ana yanzu inda zaka ga wani ya shigo da AK-47 nashi zai harbi annabi Muhammadu, to kai sai ka shiga tsakani, sai ya harbe ka ka mutu kafin ya wuce ya samu manzon Allah. Shi yasa sahabbai in suka ga kibiya ko mashi ya doso manzon Allah sai su ba da kirjinsu ya faɗo nan, sai dai abin ya huda ya wuce su kafin ya taba manzon Allah. Aka tambayi wani sahabi, su Abu Sufyan sun kama shi suna azabtar da shi, suka ce yanzu da Allah kai mu me da kai gida, mu daina azabtar da kai, Mu kamo masoyinka, yani Annabi Muhammadu, mu dawo da shi, mu azabtar da shi, wanne kafi so? Kai ka je ka futa. Ya ce wallahi tallahi, a yanzu inda yake, ba ku ɗauko shi ku ɗaure shi ku hada, a yanzu inda yake kaya ta soke shi. Ya ce wallahi tallahi gwara raina ya tafi. Abu Sufyan ya ce ban taba gani mutanen da suke son Annabi Muhammadu ka ashabi Muhammadin, kamar masoya sahabban manzan Allah ba. Walaluna wal auladu wasabu summa ma hawa an muli mulkan wa ma kana dajina. To an zo wajen fa, ni kaina dai gaba ɗaya na mallaka wa manzan Allah. To wal ahaluna, iyalai na ma kaf na ɗauka na baiwa manzan Allah. Wal auladu, ‘ya'ya ma ban bar su ba, duk na mallaka wa Annabi Muhammadu. Wa sahabu, sahabbai na kaf gaba ɗaya, almajirai kaf gaba ɗaya, muridai kaf gaba ɗaya, duk na danka wa Muhammadu Rasulullahi. Summa ma hawa an mulki mulkan, ya ce duk wani abin da ni Shehu Ibrahim Inyas a ce wannan mallaka na ne, ko gida ko gona ko jari ko kuɗin banki ko na gida, duk abin da aka ce wannan mallaka na ne ni Shehu Ibrahim Inyas, to na dankawa na baiwa Annabi Muhammadu shi, ba kaya na ba ne daga yanzu. Wa ma kana daji nan. Rob, an zo gida fa, ya ce duk dabbobin gida da nake da su ma, kasan ba fulata ni duk duniya ba abin da yake so kamar dabba. Kawai zan jango shanaye, tinkiya, rakuma, wane ne, dukkansu ya ce in dai dabban gida da na tara su, ya ce dukkansu kayan Annabi Muhammadu ne. Shi ya sa Shehu Ibrahim in maulidi ya kama zai yanka akuya ne, rago ne, shanu ne, duk a kai daji, jakuna, abin zakuna da su kuraye, su masu san ana Maulidin Manzan Allah. Wata rana barawo ya shiga gidan Shehu Ibrahim Inyas, ya ɗebo zai fita, sai ya gamu da muridai ta da korowe, barawo a gidan Shehu, ana ta dukansa. Sai Shehu Ibrahim ya je hayaniya ya fito, ya ce me ya faru? Barawo muka kama a cikin gidan nan. Barawo ya ce kai ku bar shi, ku bar shi. Ya ce zo ya bawan Allah, ce me ya suna kai? Suna na Muhammad. Ya ce ba kun ji ba, ba barawo ba ne, mutum ya zo gidansa ku ce zo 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 shiga duk abu. A shi yana so a ba shi hanya ya sayar. Ya ce a'a zai iya ce wallahi, ya ce in ka gudu to zan hada ka, zo zo ka shiga. Kana son wani? Ce eh, to ɗauka ka hada a wancan din. Kana son wani? Ya ce ɗauka ka hada. Ya ce to maza ka tafi. Mutum ya zo gidansa ya ɗebi kayansa, ku ce masa barawo. Saboda me? Saboda sunansa Muhammadu. Mara abu ba da wasa ake yi ba fa. Shehu Ibrahim ya ce jubilatu bi hubbil Hashimi wa zitani lima husta ya khairal anami mahasina. Shehu Ibrahim Inyas ya ce jubiltu bi hubbil Hashimi, ni tuntuni fil azal an kera ni, an tarbiyantar da ni, ma'ana jubilatul qulub, ka gane ko? To wannan shine magana, an tarbiyantar da ni, an halice ni tun farko, an rene ni da son Annabi Muhammadu sallallahu, wai ba daga kan hanya nasinta ba, a asali ma ni Allah ya samu son manzon Allah. Jubiltu bi hubbil Hashimi wa zittani, kuma bayan na taso na karanta halayyan manzan Allah, ɗabi'un manzan Allah, halayyan manzan Allah, wazittani, sai ka sake kara min ya Rasulullahi soyayyarka, lima husta ya khairal anami mahasinan, da na ga kyawawan ɗabi'unka, da na ga kyawawan halayyanka, da na ga irin mutuncin da kake da shi, da na ga irin kyautanka da kake da shi, daga irin makarimul ahlak wanda har ubangijin da ya halice ka ya ce maka wa innaka la'ala khuluqin azim, wa zittani, sai ka sake kara mun son ka ya Rasulullahi. Ka san zaka so mutum saboda kawai mutum ne kaga kyakkyawa, kawai sai ka ji Allah ya sa maka. Yanzu Annabi Yusuf ai kawai kyansa ga mata yana har suna yanke hannunsa, har sun ɗimauta. Matar sarki ta manta ma ita matan sarki ne, har ta kad shagafa ha hubban. To wani kuma kawai saboda yana da ƙarfi ne kawai ka ji kana son shi. Ga matasa yanzu kawai sai ka ji an ce maka yaya Messi ko me sunansa dan bol ɗin nan, yawa, ka gane ko? To ka ji kawai wani yanzu zai iya ya kashe kansa, bai san shi ba fa, ba su hada ba dan ubansa ba ne, ba ta jatumarsa bace.
A sama haka kawai ya gan shi yana bol, amma yanzu zai iya ya kashe kansa saboda Messi. Wai me ya iya bol? Kamar zancen ko? To saboda ka wannan ɗabi'a ce ta zuciya. Idan mutum ya ga mai ƙarfi ko mai kyauta, to duk abin da zai sa ka so mutum, manzon Allah ya ninka wannan mutum ninkin ba ninki wanda babu lissafi. Saboda haka da na ga ɗabi'un manzon Allah, da na ga irin kyawawan halayyar manzon Allah, wanda idan aka zage shi shi ba zai rama ba. Mu'amalansa da Yahudawa kawai idan ka gani dole ka so Annabi Muhammadu. Wani ba Yahude in ya share bolan gidansa sai ya zo ya zubar a ƙofar gidan Annabi Muhammadu. Ku ji irin kyan ɗabi'a irin na manzan Allah. Professor, na san kai ma irina ne, ba za ka yarda da wannan rainin ba. Ya san fa inda bola yake, amma sai ya zo ya zubar a ƙofar manzan Allah. Manzan Allah kuma ya kwashe ya kai shara shi ya zubar. Yau gobe jibi gata. To inda manzan Allah ya kure tunanina, da aka yi kwana ɗaya bai zo ba, aka yi kwana biyu bai gan shi ba, kwana uku, ni kan ba na huta ba, na neme shi. A Allah ya raka gona taki gona, ya tafi har abada kar ya sake zuwa. Ko ban yi magana ba yanzu na huta. Amma shugaban halitta sai ce ni kan me zubar da sharan nan fa yau kwana uku ban gan shi ba, lafiya kuwa? Aje a duba. Aka je aka duba, ashe ba shi da lafiya. Muhammadu Rasulullahi. Wallahi sai manzon Allah ya tashi ya zo ya gaida wannan mutumin da kullum zai zo ya cutar da shi, ya zubar da bola a ƙofar gidansa. Da ya zo aka yi sallama, ya leko ya ga manzon Allah ne, irin borin kunyan nan, ya ya malam, ya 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 ya. Ya ce a kwana uku ne baka zo ka zubar da shara ba, shi da na tambaya aka ce baka da lafiya, shi yasa na zo in gaishe ka. Ya ce la ilaha, ya ce ya Rasulullahi, zo wannan shine ɗabi'un da Ubangijinka ya koya. Ce wallahi shi ne. Ya ce wallahi addininka addinin gaskiya ne, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah. Lima husta ya khairal anami mahasinan. Wata tsohuwa ta yi itace a daji, ta yi ta yi ta daga ta kasa dagawa, sai ga Muhammadu Rasulullah. Ya ce ɗana zo mana ka taimake ni ka azamin aka. Manzo Allah yana zuwa ya ɗauka sai ya sa a kansa, shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Bai azawa tsoho ba. To yaran zamani ga tarbiyyar yadda yake. Ya ce baiwar Allah na wuce gaba, in mun shiga garin Maka nuna min gidanki. Ya ce to a yi ne ce ki yi abu da bawan Allah, ka yi nan, ka yi hagu, ka yi dama, shi yana gaba ita tana baya. Aka zo gida, ce a ina zan aje miki? A bayan gida. Manzo Allah ya je ya sauke mata itacenta a bayan gida, zai fito ya ce kai dana zo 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 zo, kai daban ne a cikin garin Makka. Tun da nake shekaru na in na kira mutum ya taimake ni ya ɗaura min sai dai ya ɗaga ya sa min a ka, amma yau ba kana ba a kanka ka ɗauka kaga ce kai ɗan albarka ne, zo in yi maka nasiha irin namu na manya. Ya ce to baiwar Allah, ya ce to kai na ga mai hankali ne, mai tarbiya ne. Akwai wani mutum da ya bayyana a garinmu Makka, yana yawan zagin allolinmu, yana cin mutuncin abin da iyayenmu suke bauta masa. Saboda haka idan ka gan shi kar ka yadda ka saya da shi, maganansa kamar sihiri yake. Sai ce to baiwar Allah, waye kenan wannan mutumin? Ya ce ana ce masa Muhammadu. Subhanallah. Sai manzo Allah ya ce to aini ne Muhammadu din. Ya ce a bawan Allah, ya ce yanzu addininka haka yake? Ce wallahi addinin kenan, haka Allah ya ce, haka Allah ya tarbiyar. Ya ce to ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzon Allah yau zai baka, gobe ya kara maka, jibi ya kara maka. Saboda haka lima khusta ya khairal anami mahasinan fasakatani zakal jamalu. Wannan kyan manzon Allah wanda malaman hadisi suna gaya mana, idan ka ɗauko daga gashi zuwa kan manzon Allah, zuwa idanun manzon Allah, zuwa hakoran manzon Allah, zuwa harshen manzon Allah, zuwa leben bakar, zuwa fuskar manzon Allah, sai mu kwana ba mu faɗi komai a cikinsa ba. Saboda tun da ake ba a taba samun kyakkyawa irin Annabi Muhammadu ba. Farin idonsa ɗara-dara, manyan ido ne da shi, kuma farin fari sol, bakin bakin irin, gashinsa har yana taba kafaɗunsa. Muhammadu Rasulullahi. Kuma kan kullum kamar a tace yake, kuma yana walkiya.
In yana magana sabar saboda santin magana, in manzon Allah zai ini yana mana lecce a nan ba za mu gaji ba. Ba nan ne kuma mahallu shahid ba, ba za ka ji yunwa ba saboda daɗin zancen manzon Allah. Wata ranar da safe ya hau mimbari yana ta huɗuba, yana ta huɗuba har azahar ya kama su a wajen. Suka tashi suka yi sallar azahar, ana assalamu alaikum, manzala ya sake komawa kan mimbari, manzala yana huɗuba bai sauko ba sai sallar la'asar. Ana yana huɗuba aka yi sallar la'asar, yana sallama sai ya sake hawa mimbari bai sauko ba sai sallar magariba. Malam ko shehin garinku ne wallahi tallahi sai kace aka maka Allah sai na Hamidul Minyamunyiri. Wallahi sai kace bari aje a ci tuwo. To saboda haka daga ƙarshe a manzon Allah shi ya gaya mana kansa da kansa jama'a. Wannan maulidi da yanzu muke yi, wannan maulidi ne na shekaran nan ta bambanta da kowane shekara. Wannan maulidi yau manzon Allah haifuwarsa shekara 1500 cip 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 yake. Haifuwar manzon Allah yau shekara 1500 cip yake. Wane lissafi ne? Yau hijira muna da shekara 1447. Haka ne ko? Ba zan ji tsoron wannan lissafi ba. Idan muka ɗauko shekara 13 na aikowansa, in muka haɗa da 1447, nawa zai bamu? 460. Allah ya alba. A'a, malam ko dai kai ma a jami'an nan ne ka gama? Yawa. To sannan kuma sai mu ɗauko shekaru 40 kabulan nubuwa. In ka hada shi da 60 nawa zai baka? 15. 1500 cip cip da haifuwar manzan Allah. To bari in gaya muku wata karatu har yanzu. A alamu zarri, bari mu bar duniya yanzu. Jabba ma karamakallahu. Akwai zancen ko? Taron da aka yi a duniya, ba a nan duniya ba, a alamu zarri shine taron Annabi Muhammadu. An fahimci zancen? Kuma taro na ƙarshe da za a yi a lahira shine taron Annabi Muhammadu. Saboda haka in muke maulidi na yanzu mu kwatance muke muna gwadawa ne. Mu zai ce a'a malam ya aka yi haka? Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Malam annabi mu babba ne fa. A alamu zarri aka yi wannan taron, ba a nan duniyan ba. Allah ya tara ruhin annabawa 124,000, ya ce ku ne zababbuna, in na yi duniya na halarci Adamu, to ku ne za ku zamanto jagoran al'umma one by one daga Annabi Adamu, Nuhu har Isa, amma a bisa sharadi guda ɗaya. Me sharaɗin? Shine wai za a hazallahu misakan nabi'ina, ya Rasulullahi ka tuna mana lokacin da na tara annabawa muka yi alkawari da su, lama ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun. Lokacin da Allah ya aiko ka da annabci da littafi, kai Annabi Adamu ko kai annabi Nuhu ko kai annabi Ismail ko kai Annabi Ishaq ko kai annabi Isa, ka zo kana kira al'ummanka izuwa ga addini, summa ja'akum, sai wannan ya zo muku rasulun, summa ja'akum rasulun, wannan babban manzon ya zo ya riske ka Annabi Adamu ko annabi Nuhu, annabi Isa, latuminunna bihi, mahallu shahid, za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, zaka cire hulanka na annabci, hulanka na manzanci, ka aje a gefe, ka zama mai taimako ga annabi Muhammadu. Kun yadda? Kala a akrartum, kun yadda da haka? Wannan shine sharaɗin. Ma'ana duk wani annabi bai zama annabi ba sai da ya tabbatar wa Ubangiji idan da zai hada zamani da annabi Muhammadu zai ajiye annabcinsa ya zamo mai taimakon annabi Muhammadu. A ina aka yi wannan taron? A alamu zarri shine taro na farko. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, Annabi da Allah ya zabo mana ba ƙarami ba ne. An Ibnu Abbas qal jalasa nasu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce, Ibnu Abbas ya ce, sahabban manzan Allah sun zauna suna jiran fitowan manzan Allah. Manzan Allah yana cikin gida, suna jiran ya fito. Yantazirunahu, suna sauraron fitowansa. Faharaja hatta iza dana minhum sami'ahum yatazakaruna. Ya fito har ya zo kusa da su, kawai sai ya ji suna gunguni, sabon manzan Allah suna wasu maganganu. Sai manzan Allah sai ya gefe, ya saya, ya lebe, yana jin maganganun sahabbansa. Me sahabban suke cewa? Qala ba'duhum ajaban inna Allah azza wa jalla ittakhadha min khalqihi Ibrahim khalilan. Kai, abin mamaki, Allah cikin bayinsa ya zabi Annabi Ibrahim ya zama badadinsa. Wa qala al-ahar, wani sai yayi salle ya cap ya ci haba kai kuma ah bi a wa qala al-ahar ma za bi ajaba min kalami Musa. Ai wannan ba shine abun mamaki ba. Abun mamaki, Musa yana magana da Allah direct. Ai wannan shine abun mamaki, wannan shine abun girma. Kallamahu rabbuhu takliman. Wa qala al-ahar, sai ɗaya ya ce fa Isa kalimatullahi wa ruhu. Kai duk ku aje ku, ba ku san girma da ɗaukaka ba. Ga Annabi Isa ruhin Allah, kalman Allah, ai wannan shine babba. Wa qala al-ahar, sai ɗaya ya ce Adamu istafahu Allah, Annabi Adam Allah ya zaɓe shi. Fa kharaja alaihim, sai manzon Allah sai ya fito kansu ya ce qad samitu kalamakum, ya ce na ji duk zantuttukan da kuke yi, wa ajabakum, da abin da ya yi muku mamaki. Inna Ibrahima Khalilullahi, Annabi Ibrahim badadin Allah ne, wa huwa kazalik, shi ma haka yake. Wa Musa najiyullahi. Barka da isowa. Sai da alaikum salam, marhaban biki. To a gurguje, manzon Allah da ya ji zantuttukan da suke yi, wannan ya ce kai, Annabi Ibrahim abin mamaki ne, Allah ya zaɓe shi cikin bayinsa, ya riƙe shi badadi. Ɗaya kuma ya ce kai, Annabi Musa kalimullahi, shi yana fa zance da Allah, ai wannan shine girma da ɗaukaka. Wani ya ce a'a, ga Annabi Isa ruhullahi wa kalimatuhu, ai shine abin mamaki. Wani ya ce a'a, Adamu istafahu, Annabi Adamu zababben Allah ne. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya fito kansu ya ce qad sami'tu kalamakum, hakika na ji zantuttukanku, wa ajabakum, da abin da ya sa ku mamaki. Inna Ibrahima Khalilullahi wa huwa kazalik, Annabi Ibrahim badadin Allah ne, haka yake. Wa Musa kali najiyullahi wa huwa kazalik, shi ma haka yake. Wa Isa ruhullahi, Annabi Isa ruhin Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kalmar Ubangiji ne, wa huwa kazalik, shi ma haka ne. Wa Adamu istafahu, Annabi Adam Allah ya zaɓe shi, shi ma zababben Allah ne. To an zo wajen wayannan duka suna da girma da ɗaukaka. Yanzu ku ji wannan girman fa Annabi Muhammadu shi yake faɗa. Daga nan sai ya ce to ashe sahabbai na ina tare da ku, ku ba ku sanni ba. Ana habibullahi, ni ne masoyin Allah, wala fahara, ba alfahari nake ba. Wa ana hamilu liwa'ul hamdi, ni ne a ranar kiyama nake ɗauke da tutan godiya. Yahmaduni al-awwaluna wal akhirina, mutanen farko da ƙarshe kowa sai ya gode wa manzon Allah a ranar. Saboda me? Hatta annabawa mu za mu karɓe su a wajen Ubangiji, a hannun al'ummansu. Mu ne kuma farko wanda za mu shiga aljanna a ranar kiyama. Yawmal kiyamati wala fahara. Wa ana awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zai je ya nemi ceto. Wa ana awwalu mushaffa'in, ni ne kuma wanda zan yi ceton a ranar kiyama, wala fahara. Wa ana awwalu man yuharriku halakal jannati, ni ne farkon mutumin da zai je ƙofar aljanna in ce kon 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 kon, hazinul babu ya ce man anta, waye kai? Ce ana Muhammadur Rasulullahi. Hazinul babu ya ce bika umirtu, Tunda Allah ya yi aljanna, ya halicci mala'ika, ya ce zaune a ƙofa, kar ka buɗe wa kowa in ba Annabi Muhammadu ne ya zo ba. Ya ce to wannan matsayina ne. Fayaftahu Allahu li fayudkhiluniha wa ma'i fuqara almu'minina wa ana akramul awwalina wal akhirina. Ni ne mafi girman mutanen farko da mutanen ƙarshe. Saboda haka muna gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu, ya tantance mu cikin wannan ni'imarsa, don ni'ima ce mai girma. Shi ya sa Ibrahim yake cewa uhanni'u nafsi summa yaumi wa shahrahu kaza baladun qad massahu khairu ahmasi. Wallahi ya kai mu gode wa Allah da Allah ya zaɓe ka dan adam, bai halice ka dabba ba. Bayan dan adam ne sai ka zamanto kuma musulmi. A musulmin bai barka a cikin munafiki ba, sai Allah ya zaɓe ka cikin mumini. In aka ce mumini fa, grade 1 number 1 shine masoyin Annabi Muhammadu. Saboda haka muna gode wa Allah, Allah ya kara hasken.